A matsayinka na musulmi, idan aka yi maka wannan tambaya, wani amsa ya kamata ka bayar? Tambayan ita ce, a ce maka udhkur ba'da anwa'il ibada, ka ambata mana wasu nau'uka na bauta wanda ka sani. Daga cikin ibada wani nau'i ne wanda ka sani ka ambata mana? Me da me za ka mana bayani? Abubuwa da musulmai suke yi na bauta wanda ba a yi wa kowa su sai Allah. Jawab, amsa, mala ya ce min anwa'iha, daga cikin nau'ukan bauta, addu'a. Addu'a ba a roƙon kowa sai Allah, ba a neman biyan buƙata a wajen kowa sai Allah. Abinda ka san cewa mutum ba zai iya ba, misali kana rashin lafiya, kana neman Allah ya warkar da kai, ko kuma haifuwa, wa za ka roka? Allah kaɗai. Wal istighatha, haka nan neman agaji wanda ka san cewa ɗan adam ba zai iya ba, ka shiga halin kakani kayi, wanda ka san cewa wannan abun ba wanda zai maka shi sai Allah. Wal isti'ana, neman taimako. Al isti'ana akwai taimako da ake wa Allah shi kaɗai ake neman taimakon sa. Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka kaɗai ya Allah muke bauta, gare ka kaɗai muke neman taimako. Annabi me yake cewa? Idza ya ce idza sa'alta fas'alillah, idan zaka yi roko ka roki Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, idan zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. To ba a yi wa kowa wannan sai Allah. Amma taimako na abubuwa da mutum zai iya, wannan babu laifi. Wani da Allah taimaka ka mika min wannan, taimaka min da 1000, taimaka min wannan, taimako ne na abin da zai iya. Amma misali matacce wanda yake kabari, ka taimake ni, zai iya? Yana jinka? Baya jinka. Kai ko annabi sallallahu alaihi wasallam a kabarinsa, ba za ka zo kabarinsa ka ce ya rasulullahi ka gafarta min, ya rasulullahi ka bani ka ba kai koke wajensa. Shi Abdullahi ne wa rasuluhu, yana da daraja, yana da girma, amma kai a matsayinka na bawan Allah, Allah kaɗai za ka nemi taimakonsa. Wa dhabhu alqurban, da kuma yin yanka domin samun kusanci, ba a yi wa kowa wannan ba sai Allah. Ka zo ka yi yanka wani malamin tsubu ko boka ya saka, wannan ka kai shirka. Yanka za ka yi da saboda Allah, kuma yankan da kai dan Allah nan ba wai dan zai riski Allah naman ba ne. Allah ya ce a cikin suratul Hajj, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, wannan naman da kuke yankawa ko wannan jini da ake zubarwa baya riskan Allah. Amma abin da yasa ake wannan yankan saboda a samu takawa, a samu tauhidi a gare ka, a ga zaka yi dan Allah ko kuma zaka yi dan wani.